Masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta bayyana kan cewa za ta daina tura man ta zuwa ƙasar ta Benin, za ta koma dai tana amfani ne da bututun ƙasar ta Chadi, yayin da dai za ta koma akalarta gurin tura ɗanyen man fetur ɗinta ga ƙasashen duniya ta ƙasar ta Chadi, sakamakon irin arangama da ke faruwa tsakanin ƙasar ta Benin da kuma jamhuriyar Nijar. Amma masu sauraro, ko kuya kuke ganin wannan matakin? Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Nijar ɗin ta daina tura manta zuwa ƙasar ta Benin ta koma tura zuwa ƙasar ta Chadi? Shin kuna goyon bayan hakan ko kuma a'a ba kwa goyon baya? Sai kuma haka zalika za mu so da ku gyara zama domin sauraron cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, kafin mu kai ga sako muku cikakken rahoton, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Jamhuriyar Nijar na shirin yin amfani da bututun mai na ƙasar Chadi wajen fitar da ɗanyen manta zuwa kasuwannin duniya. Ƙasar ta ce ta ɗauki matakin ne domin irin kyakkyawar alaƙa ta makwabtaka da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ga rahoton Salisu Bukari daga Yamai.
A cewar gwamnatin ta Nijar dai tuni ta yanke shawarar kafa wani kwamiti don sake farfado da aikin da zai kai ga cimma wannan buri. Domin a baya, dama an taɓa rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Chadi tun a ranar 17 ga watan Satumba na 2012, wadda Majalisar Dokokin ƙasar Chadi ta riga ta amince da wannan batu. Sannan daga baya aka kauce masa, inda magabata a wancan lokacin suka yanke shawarar bi da wannan bututu ya zuwa ƙasar Benin. To koya su 'yan ƙasar ta Nijar suka ji da wannan mataki na tunanin sake komawa da bututun ya zuwa ƙasar ta Chadi? Murtala Abdulaziz Nafiu shine shugaban ƙungiyar farar hula ta AGPR ta matasa masu fafutukar nuna kishin Afirka.
Muna fata Allah Ubangiji ya sa wannan hanyar ta da aka ɗauka ita ce hanya wanda za ta sa 'yan ƙasa su ci amfanin wannan man fetur da za a huda, ba hanya bace ta neman izgili. Kenan wannan yarjejeniya mu mun yi na'am da ita, mun yi na'am da ita 100%. Mai muna jan hankalin magabata a yi taka tsantsan. In litir ɗaya zai fita na man fetur, ya kamata a ce an san abin da aka huda, an san abin da ya huda.
A fannin masu sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasashen Sahel, ta bakin Mamman Bashar, sake tunanin bi ta ƙasar Chadi domin tura ɗanyen man na Nijar ya wajabta, domin a rashin uwa dole a nemi uwar ɗaki.
To tunda abin ya kasance haka, dole Nijar kenan ta yi karatun ta natsu, ta gani wacce hanyoyi na gari za ta bi, duk irin tsadarsu, wanda za ta yi ta hita daga cikin wannan kangin. To cikin wannan hanyoyin ne aka ga ya kamata a mai da ƙarfi wajen hanyar nan ta Chadi wadda za ta shiga cikin Kamaru ta kai ga tekun Kamaru, daga can su 'yan canan su ɗauki ɗanyen man fetur nasu. Sannan kuma aka ce za a yin matata garin Dosso saboda a sauƙaƙa kai man ga ƙasashen kewaye.
'Yan magana da yake cewa ra'ayin riga a fuskar ƙungiyar nan ta FCR ta bakin shugabanta Umar Sule na ganin cewa batun neman maslaha da aka soma tsakanin ƙasar ta Nijar da Benin shine ta kamata a baiwa ƙarhi, domin a nashi gani bi ta ƙasar Chadi da ɗanyen man na Nijar tamkar an gudu ne ba tsira ba.
Ina ganin ya fi dacewa a yi ƙoƙarin ganin a sasanta a jima juna, saboda can inda ake son a maida ɗin hawa yau gidan jiya ne, saboda can ɗin ma akwai tashin hankali wadda matsalar ta ma la'alla za ta yi ta Benin, tun da ina ganin cewa ita ta Benin idan an tattauna an shirya za a iya a jima juna. Kenan muna gani dai a namu nazari ita wagga hanya ɗin a ba ta ƙarfi yana da amfani sosai ga ƙasarmu da ƙasarsu, wanda kuma zai ƙara kawo kwanciyar hankali da natsuwa ga 'yan ƙasa.
Ya zuwa yanzu dai an zuba idanu a ga kowane sakamako ne kwamitin da ke nazari kan wannan batu zai fitar. A hannu ɗaya kuma ana jiran sakamakon shiga tsakani da tsaffin shugabannin ƙasar ta Benin suka ayyana shi ma zai bayar wajen ganin an walwale matsalar. Koma da yake wasu na ganin cewa koma ya take ciki dai ta sabili da dalilai na tsaro, shimfiɗa bututun ya zuwa ƙasar Chadi ba abin yarwa ba ne. Salisu Bukari, DW Hausa.
Shin ku masu sauraro, shin ya kuke ganin wannan matakin da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ɗauka wurin dakatar da tura man fetur ɗinta zuwa ƙasar ta jamhuriyar Benin, yayin da take ganin tunda tana da kyakkyawan dangantaka da ƙasar ta Chadi, gwara ta mai da tura ɗanyen man fetur ɗinta zuwa ƙasar ta Chadi? Shin ku masu sauraro, ya kuke ganin wannan mataki? Shin kuna goyon bayan Nijar ɗin ta koma tura manta zuwa ƙasar ta Chadi, ko kuma a kuna ganin kawai Kuma dai gwara a koma a sasanta tsakanin Benin ɗin da ƙasar ta Nijar domin a ci gaba da tura man fetur ɗin izuwa ƙasar ta Chadi domin sai da shiga ƙasashen duniya. Tabbas dai gwamnatin Nijar dai ta bayyana zarge-zargenta da dama akan mahukuntan ƙasar ta Benin tun bayan lokacin da suka fara dakatar da su gurin tura ɗanyen man fetur ɗinsu zuwa ƙasar tasu da kuma rufe iyaka da kuma kame kayan 'yan kasuwa. Tun dai bayan da aka yi juyin mulki a Nijar ɗin, ƙasar ta Benin ta shiga takun tsaka tsakaninta da Nijar tun lokacin da ECOWAS ta bayyana akan cewa ta dai janye takunkumai da ta kakkaɓa wa ƙasar ta Nijar a ci gaba da hulɗa da kuma kasuwanci. Tun daga nan dai takun tsaka da kuma musayan kalamai ya ƙara tsami tsakanin gwamnatin Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin Patrice Talon, wanda kuma daga bisani abin da ya ƙara ciwa 'yan Nijar da kuma gwamnatin Nijar tuwa ƙwarya shine kama jami'an WAPCO da gwamnatin Nijar ta yi da kuma ta bayyana su akan cewa tana zargin su kamar 'yan leƙen asiri ne ko kuma kazalika 'yan ta'adda, wanda dai sai da ta bai ta gurfanar da su a gaban kotu. Wanda kuma Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya bayyana kan cewa tabbas cin kashin da Benin take yi wa Nijar abin ya isa haka, kuma kazalika maganar a buɗe boda, su suke da izinin su buɗe boda, kuma kazalika babu wanda ya isa ya sa su abin da ba sa so. Don haka Benin idan ta bi a sannu, ita Nijar ba abokin gabar ta bace, Nijar abokiyar hulɗa ce wanda tun kakanni da iyaye suka gina wannan dangantaka mai kyau. Bai kamata wani shugaban ƙasa daban ya zo ya dinga nuna ra'ayinsa ba sakamakon wasu ƙasashen ƙetare suna juya masa tunani, kuma kazalika yana biye musu, ya zo ya dinga neman ya ga yana haɗa kawunan Nijar da Benin faɗa, hakan ba daidai ba ne. Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya ce cewa ya zama dole su ɗauki matakan da ya dace akan gwamnatin Benin, musamman ma dai gurin jigilar ɗanyen man fetur ɗinta da take yi ta ruwan Kwatano wanda ya biyo ta Abidjan zuwa ƙasar ta Benin, wanda dai Firaministan ƙasar ya bayyana akan cewa sun yi haka ne dai bisa yarjejeniya, kuma akwai maƙudan kuɗaɗen haraji da gwamnatin Nijar ɗin take biya. Wanda idan aka yi duba dai, arzikin man fetur yana ɗaya daga cikin arzikin da Nijar ɗin take tinkaho da su baya ga uranium. Duk da shi uranium ɗin ba kasafai aka fiya fitar da shi ba saboda dalilai tsaro da kuma saboda ƙarfinsa da uranium ɗin ke da shi, wanda hakan ya sa ba kasafai ake fiya haƙo shi ba. Nijar ɗin ta kasance kusan ita ce dai ƙasa ta bakwai a duniya da take da makamashin haɗa nukiliya wato uranium, kuma kazalika Nijar kusan dai zamu ce ita ce dai ta uku, wanda a shekarar da ya gabata ba duk ƙasashe ita ce ƙasa ta uku da ta fitar da tarin uranium wanda sauran ƙasashen ba su iya fitarwa ba, wanda hakan ne sa ƙasar ta Faransa take ci gaba da nuna baƙin ciki da kuma adawarta, domin dai yanzu idan za a sake jigilar uranium wanda aka haƙo a ƙasar ta Nijar, dole za a yi shi babu ƙasar ta Faransa. Wanda kuma shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya bayyana rashin jin daɗinsa akan irin yadda gwamnatin soji ta dakatar da duk wata mu'amala da kuma duk wata hulɗa da take tsakanin ƙasar tasu, duk da dai ƙasar ta Faransa ita ce dai ta yi wa Nijar mulkin mallaka, kuma kazalika ita ce dai ta rene ta. Wannan shi ake kira da cewa ɗan zaki ya girma, namun daji fa sai haƙuri. Kuma kazalika shi ake cewa da mai guri ya zo mai tabarma dole ya tattara, tunda dai ƙasa dai ta 'yan Nijar ne kuma a nan aka haife su. Ita kuma ƙasar ta Faransa ba a nan aka haifi 'yan Faransa ba, a zama dole ne su tattara ina su su fece kamar yadda suka tattara suka fece. Amma kuma yanzu dai suna ci gaba nuna adawarsu ga gwamnatin ceton ƙasa ta Abdurrahman Tchiani, domin dai yanzu Faransa ba ta da wani burin da ya rage kamar ta ga an yi wa Abdurrahman Tchiani juyin mulki, ƙasa ta koma hannun dimokuraɗiyya. Shine dai babban ƙudurin ƙasar ta Faransa, domin ba daɗin mulkin soji suke ji ba.